Turƙashi. Masu saurare so kira zama za domin jin kalar shahararriyar fitacciyar waƙar da jarumin ya yi, wato dai ya matuƙar taka rawar gani a cikin sabuwar waƙar, wato dai Muhammadu Sanusi na biyu, wanda tabbas fa yanzu fa ana nan ana kotu ana ta ƙara-ƙara da kuma dai fa yadda wato dai fa Alhaji Aminu Ado ko sarkin jihar Kano mai murabus yana cewa tabbas fa shi fa ba zai fa bayar da mulki da daɗi ba. A yanzu dai kuma masu saurare da alama fa zai sallama, domin shi ma tabbas fa kansa wato dai Muhammadu Sanusi na biyu kwanakin bayan sauran idan har ba ku manta ba, shi ma fa haka fa wato dai tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje ya masa ya zo ya ratsa sa kuma ya yadda. To shi ma wannan tabbas Allah ya zuwa ya ci a ce nan ya yarda ya wato dai sauka daga kan mulkin, domin haka akan fa shi nan kaɗai samun lafiyarsa da kuma dai fa tsiransa. Masu saurare, kai tsaye kafin mu tsunduma zuwa wannan abubuwa da ke tafe da su a yanzu, za mu so ba idan kasance wannan shine fa kenan farkon ku zan ku tashi na farko mai barka, za mu so ku subscribe wayan wani alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Tarkashi. Amma dai kuma wasu daga cikin al'ummar jihar Kano suna nan suna ta farin ciki da murna sakamakon tsige Malam Aminu Ado Bayero, wato dai ta dukkan kujerar mulkin jihar Kano. Amma kuma sai dai kuma musamman ma jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari da fa su ne suke murna da wato dai sabon sarki, sabon gwamna. Amma kuma idan kuma muka zai zuwa nan jam'iyyar nan ta alamar tsintsiya a share kuma ita kuma su kuma da alamu mambobinta suna nan suna baƙin ciki da jin haushin sakamakon abubuwan da ke ta faruwa, wato dai sakamakon Aminu Ado Bayero da kuma dai Malam Sunusi na biyu da kuma dai Injiniya Abubakar Yusuf, wato dai gwamnan jihar Kano wanda shi aikata wannan abu a daidai wannan lokaci. Suna dai mutane da su amin sun amin.